أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, ka ba marasa lafiyan mu lafiya. Mu da muke dan tutturzawa, ka ba mu ikon amfani da wannan lafiyar da ka ba mu wajen yin da'a a gare ka. Amin summa amin. Sabuntawa, akwai bidiyo da na yi, to na saurari bidiyon sai na ga kamar na yi shi a gurguje kuma ya fa'idantu, domin mutane da dama sun yi abubuwan da na faɗa kuma sun fa'idantu kuma an samu waraka. To sai dai akwai tambayoyi da dama da ake jehowa, sai na yi tunanin to bari in dai ƙara duba bidiyon nan in gani ko ban fitar da cikakken bayanin da ya kamata a fitar ba, don tambayoyin kusan iri ɗaya ake yi. Tambayoyin duk wanda zai kira za ka ji mafi yawa asalin tambayar za ka ga kusan iri ɗaya ce, tana da alaƙa da juna. Taimako da muka ba da akan abin da ya shafi riƙaƙƙiyar olsa, olsa wadda ta yi katutu, ta yi kaka gida, olsa wadda take sa ciwon ƙirji da ciwon baya, olsa wadda take sa ciwon ciki da murɗawa ciki, olsa gyamban ciki wadda take sa ƙwarnafi, olsa gyamban ciki wadda take sa tashin zuciya, olsa gyamban ciki wadda take sa amai harawa, olsa wato gyamban ciki wadda take sa yawan gyatsa. Kai kowace irin olsa ce muka faɗa a wancan bidiyon, wannan ma gashi muna maimaitawa. Kowace irin olsa ce kai kake da ita ko wani naka ko wani kaji yana fama da wannan matsala ta olsa, ka gaya masa wannan haɗin da za mu faɗa ya je ya yi. Insha Allahu rabbi zai bar olsa har abada, ba shi ba olsa. Sai dai kawai abu mai ya sani, ya riga ya yi ma kansa tabo. To wannan taban da ya yi, duk mutumin da yake da olsa za ka ga ana gargaɗin shi akan abu mai abu uku. Za a ce ya daina cin abu mai tsami, gaskiya ne. In asibiti ka je za a gaya maka, in wajen mu ka zo masu maganin gargajiya ko Islamic chemist za a gaya ma. Za a ce ka daina cin abu mai maiƙo, musamman abin da ya shafi farin mai, su man gyaɗa, su man guriya, su kwantarola ko su waye. Za a ce mutum ya daina cin yaji. To ka sani ko ka sha wannan magungunan, idan ka dawo ka ci gaba da mu'amala da waɗannan abubuwan, to za ka iya samun tasgaro, za ka iya samun matsala. Wanda ko da lafiyar ka kalau, ba a cika son kana amfani da waɗannan abubuwa guda uku ba. Wato farin mai, abu mai tsami, abu mai yaji. Duk da akwai nau'in jikin da yake son abu mai tsami, akwai jini, blood group da genotype na mutum wanda shi yana son abu mai ɗan tsami ne zai gyara mishi jikin. Wannan wani maudu'i ne na daban. Amma yanzu muna magana ne akan ulcer. A wancan karan na yi bayani, na ce plantain za a samu. Plantain ana ce mata agada, ana ce mata plantain, ayaba doguwa, ayaba doguwa ƙato wadda ba ci ake ba sai dai a gasa. Plantain ita aka ce a samu ɗanya sharab, ɗanya sharab wadda ta yi kore, ita za a samu. Idan ƙanana ne aka ce mutum ya samu guda huɗu.
In manya ne, mutum ya samu guda uku. Idan ƙanana ne, 'yan saffa, guda huɗu. Idan manya-manya ne, guda nawa? Guda uku. To ya za a haɗa su? A nan dai ake ta tambaya. Idan ka samo su, sai ka aje su gefe, sai ka ɓare ɓawon. In ka ɓare ɓawon, sai ka zubar da ɓawon. Ka ɓare ɓawon ka zubar, ba ɓawon ake buƙata ba, nan dai ake ta tambaya. Malam, ɓawon za mu jiƙa ko abin ciki? Wannan agadan, ita plantain ɗin ita ce za a yayyanka. Sai ka samu galan 4 liters, zan nuna muku shi. Wannan shine 4 liters, ko shi ko wani makamancin shi, 4 liters za a samu. Idan ka gama yayyankawa, sai ka ɗauko wannan galan ɗinka, sai ka ɗura a ciki, sai ka cika shi da ruwa. So a saurara nan da kyau a ji. Idan aka cika, za a ɗaura bakin, za a bar shi. In ka jiƙa shi yau da daddare, gobe kwana ɗaya kenan, jibi kwana biyu kenan, gata kwana 3. So ake kwana 3 a jiki. To da za ka zo ka sami ya kumbura, to sai ka ɗan buɗe bakin saboda iska ta riƙa fita. To kwana 3 ake so ya yi a jiki. Kwana nawa? 3. Idan ya kwana ukun nan, za ka ɗauko shi da safe, washe garin kwana na uku, za ka ɗauki galan ɗin ka jijjiga shi, ka jijjiga shi, za ga yana kumfa, yana rikici, yana tada hankali. To sai ka buɗe shi ya riƙa shan iska. Duk mutumin da ke da ulcer sai ya samu moɗa ko kofi ko kof kamar wannan, ko ba irin wannan ba, in dai kofi ne wanda muka sani normal na shan ruwa ko na shan shayi wanda aka san su. To in ka ɗauko galan ɗin, za ka tace ruwan, ruwan ake so, diddigar ba za a yi amfani da ita ba. In kana da irin abin tace shayin nan, sai ka sa, in babu, kawai ka zuba ka tace, ko ki zuba ko ki tace. Da safe za ka fara amfani da shi kafin ki ci komai, kafin ka ci komai. Kofi ɗaya sai ka ɗauke shi, ka nemi taimakon Allah, ka yi bismillah, sai ka sha. Bacin ka sha kofi ɗayan nan, ko bacin kin sha kofi ɗayan nan, za ki jira, za ki ci abinci, za ki karya, breakfast kenan. So bacin kin gama cin abincin nan da minti 10 ko 20, sai ki ƙara ɗebo wannan ruwan plantain ɗin tatacce rabi, sai ki sha. Kofi ɗaya da rabi kenan. Ba za ki ƙara sha ba sai da rana, ba za ka ƙara sha ba sai da rana ka ci abincin rana, sai ka ƙara shan rabin kofi. Da ranan ka sha, ba za ka ƙara sha ba, ba za ki ƙara sha ba sai da daddare. Idan kin ci abincin dare, sai ki ƙara shan rabin kofi. Kullum haka za a yi. Washe gari a sha kofi ɗaya kafin a karya. Bacin an karya a sha rabin kofi, da rana a sha rabin kofi, da daddare a sha rabin kofi. Haka za a ci gaba da shanye wannan, za a riƙa shan wannan magani har sai ya ƙare. Idan ka shanye galan ɗaya, za ka ƙara maimaitawa kamar yadda na faɗa. Aƙalla so ake ki shanye galan biyu ko galan uku, ya danganta ga yanayin ƙarfin ulcer ki. Malaman da suka ba da taimakon nan suka ce bi iznillahi rabbi, kowace irin ulcer ce kake fama da ita, waɗannan da na lissafa za ku yi bankwana da ita. Wannan shine ƙarin bayanin da nake fito da shi sala-sala domin a ƙara tabbatar da abin da kuma yadda za a haɗa shi. Muna fatan za ku gwada. Sai magana ta gaba shine muna roƙon arziki. Duk wanda ya haɗa wannan maganin ya ji ya samu biyan buƙata, ya mana addu'a. Sannan kuma ya gaya ma 'yan uwa masu irin wannan lalura domin su ma su haɗa. Muna fatan kuma za a haɗa a gwada a gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon gwada, ya ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye a duk lokacin da muka ɗora. Allah shi datar da mu.
Sai kuma kun ji mu da wani sabon wato haɗin. Ma'assalam.